Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Karon farko mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya yi martani ga Bana yanzu-yanzu bayan turka-turkar da aka sha. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da aka sha tsakanin Aisha Humaira da kuma Bana. Duk mun kawo muku a rahotonmu na baya inda aka yi ta kai ruwa rana. Wanda daga ƙarshe dai Bana duk cika bakin da yi na cewar duk inda za su kai shi su kai shi, ai gaskiya ya faɗa akan cewar mijinta Rarara yana kai ta wajen manya suna taɓa jikinta. Inda ta maka shi a kotu haɗe da cewar sai ya janye kalamansa a kanta, kuma dama ta bayyana cewa ita ce za ta ɗauki mataki domin kuwa mijinta mai haƙuri ne, ta san ba zai kama shi ba, amma ita ba shi ba ne, sai ta bi kadin iya furucin da ya yi a kanta na cewar manya suna taɓa jikinta, ma'ana dai babu ruwan mijinta, ita ce za ta yi ƙara da shi. Inda bayan cika bakin da Bana ya yi, ya ce ba zai janye ba. A jiya mun kawo muku maganar janyewar tasa da ya yi har da cewar ta yi haƙuri su yi haƙuri. Inda yanzu za ku ji kalaman mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara a kansa, duk da bai kama sunansa ba, amma ka san inda maganar tasa ta dosa, domin kuwa ya ce shi bai sa a kama kowa ba. Haka zalika shi mai zaginsa ai sai ya yi zagin sannan zai samu na abinci. Iyakar abin kawai shi ne idan mafaɗin magana wawa ne, ai majiyinta ba wawa ba ne. Ga kuma kalaman mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan, ku saurara.
An yi Shata kafin ƙarfin midiya, baka da waya, baka da komai, amma duk Afirka duk wanda ya kace Shata ya san waye Shata, ko waye uban shi wallahi. Sai dai ko ya ce shi baya ra'ayin Shata, ka gane, ko baya son Shata, amma an ce Shata zai ce na san shi. To ba na son yi kuri abin dai a nan dai a yankinmu na arewa Najeriya da ɗan zagayenmu na area nan, ko ba ka son Rara?
Ka san shi. Ka san shi dan mai.
Ko ba ka son Rara? To kuma saboda ku ne wannan abu. Ku ne kuke yin wannan abu, saboda ni din in ni ne kadai ne zan yi waƙa ta ku kulle a cikin ɗaki, wallahi ba za a yi ba, ba zai yi ba. Saboda in ba ku ɗauka kun yaɗa ba, wallahi ba za a ji ba.
Wannan gaskiya ne.
Ku ne masu yin wannan abun. Shi sa kullum nake ce ma Alikima, duk rigimar da za ta zo, idan za a ce za a taɓa TikTokers, to ni ba na ciki. Da an zo TikTokers za a gane ni interest ɗina akan TikTokers. Mun yi da yawa, an yi rigingimu sun taso, duk wanda ya ce in ce to ku taka masa burki. Ni dai a kaina idan ya taɓa yan TikTok kamar ya taɓa family na ne. Mu tsaya a nan. Saboda in na shiga ɗaki ne waƙa da ni da matata da matana gaba ɗaya muka ɗora. Idan miliyan 1 ne da mu, miliyan 2, 5, to in mu haɗa yan TikTok ɗin mu gaba ɗaya a haka yanzu muna da miliyan 370. Wannan wajen wata 3 kenan muka yi wannan analysis ɗin namu. Yanzu daga wancan lokacin zuwa yanzu mutane akalla sama da 6,000 ko 9,000 sun karu.
Wannan gaskiya ne.
3,000 sun shiga group, sauran kuma suna nan kawai suna yi ne har yanzu ana gwadawa a gani da gaske suke yi. Saboda in ka je ka ɗauko wanda ba da gaske yake ba, shi da ya fara zai fita. To gaskiya ina alfahari da ku, ina ƙara muku godiya, kuma ina fatan za ku yi alfahari da ni da izinin Ubangiji. Za ku yi alfahari, a za ku yi sai nan gaba da izinin Allah. Ai sai nan da aka ce a cikin kuɗin na wawashe 100, kowa na saka na mai igiya. Na ce ga inda za ku zauna, ga kuma abokan zaman ku, kuma ga abin da waɗannan matan za su yi su riƙe kansu. Za ku ga son kai da yawa gaskiya, saboda duk matan da suka yi aure, processing da muke yanzu dole sai sun samu jarin da za su riƙa riƙe kansu. Idan mazajen sun zo su ma su taimaka musu. Mutum ya zo kawai a sa mai taliya da wake, sai ya gama ci sai ta ce ai ni na biya kuɗin. Da yawa ko wanda shi sai ya magana a kaina sannan zai iya cin abinci, ko ya aibata ni ko wani abu. Amma ai idan mafaɗin magana wawa ne. Babban matsala ta nan inda za ku tambaya, duk wanda zai tambaya a nan, ka san mata su ne kulos mutum, sirrin ka shine matarka.
Duk duniya, duk mata ta da zaka tambaya, ban taɓa hawa kan gado na yi minti 1 ko 2 ban bacci ba. Kaga tabbacin ban da tashi don kowa kenan. Ina hawa gado bacci zan yi. Saboda abin da na tashi da shi kawai da shi na tashi. Bayan da za in sa ka a raina ka zo kana da bacci, wala ba zai yi ba. Har kawai. To na me? In dai ka ganna akan gado ne minti 2, kila ma sai da waya ta faɗi in ma na riƙe waya. Amma mutum na hau gado bacci zan. Wallahi baka isa har kawai wai dan in ganka ko dan ka me aka ce ko kana zagi na ko ɗaukaka a haba saboda me? Almajiri ne fa nan kuke gani, ƙolo ne fa. To ni in banda abunka, na girma a ƙauye, na yi wayo a birni. To babu wani abu dai ni da zai bani tsoro. Babban rigima ta in na ce ina yin nan, to ni ina yi kenan. Kuma shine fahimta ta. Saboda wanda bai fahimta ba za ka ce dole sai ya fahimta ba, amma ba zai hana kuma in fahimtar da wasu ba ne. Ni shine wannan ra'ayina. To duk wanda haka ya zo nan akan wannan ra'ayin yanzu. Wannan ra'ayin shine ya kawo mu.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Rarara da Aisha Humaira fa za su kai ni kotu fa, za su kai ni kotu. Jama'a, haba, haba, bana ba fa Adamu nake ba, ba Abdullahi ba fa, ba Ado ba, ba Dauda ba, bana kan bora uba. Jama'a, wai ku san waye Kanuri ba ko? I repeat, ba ku san waye Kanuri ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, muddin ina kan gaskiyata, muddin ban saba wa addinin musulunci ba, wata shari'a ta duniya, dan Allah dan Annabi, idan aka je ayi gunduwa gunduwa da ni a zuba ni a buhu, ayi mun irin abin da ake wa yan kidnapping da yan Boko Haram, dan Allah dan Annabi. Haba, me haka? Wato jama'a, wayannan karnukan mutum uku, kun ga mutane uku, mutane uku ne ba za su kaunace ni ba, ni na sani. Na farko, karnukan su Aisha Humaira da Rarara ɗaya. Na biyu, ‘yan daudu tabbas. Na uku, karuwai ‘yan kwalta. Saboda me? Saboda ina fitowa ina faɗa musu gaskiya, wannan abu ya saba wa addini, wannan ba daidai ba ne, wannan abin ƴaƴanmu idan suka tashi za su yi kwaikwayo da wannan, ba daidai ba ne. Wannan shine, wannan ita ce faɗakarwa, faɗakarwa shine. A yawa Jabir Kaura, me haka Jabir Kaura? Haba, level ɗinka da wannan yaron Garba ɗaya ne? Kai ɗan daudu ne? Ka ji muryar ka fa da muryarsa, da muryar shi da muryar ka ɗaya. Haba da Allah, dan Allah dan Annabi kar ka sake biye mar. Dan Allah, yanzu tun da wannan abu ya faru ka taba ka ga na tankawa wani kare? Irin wannan karnukan yaushe zaka tsaya kana biye musu? Sama zaka yi, sama gaba ake yi ai. Me haka? A jama'a, ana ta tagging ɗina wai Aisha Humaira ta yi rubutu, ta yi rubutu mai tsawo again, gashi nan na saka. Wannan rubutu ta yi maganganu a ciki. Kun san duk wanda ba zai girmama na gaba da shi ba, wallahi yana ruwa. Kuma ina respecting na gaba da ni, na gaba da ni daga kan mahaifina, iyayen gidana na siyasa, irin masu gidana dai su Ali Nuhu su waye, tabbas ku yi haƙuri, amma kar ku ce na bijire muku don kun ga wannan bidiyo. Ba haka ba ne. So da ke na nuna musu cewa ni fa namiji ne, ba ɗan daudu ba ne ni, ba ci na ake yi ba, ni namiji ne, jarumi ne wallahi. Ko mutuwa na yi wallahi na san wallahi ni jarumi ne. So ku yi haƙuri iyayen gidana da iyayena, har babana mahaifina, kai haƙuri baba, dole zan yi bidiyo. Kun riga da farko kun mun magana. To amma Aisha Humaira ta sake rubutu. Daga cikin rubutun da take yi har tana cewa za ta ɗau mataki.
Ta ina za ki ɗau mataki? Oke, ke kika turo su yaran nan suna mun barazana za su kashe ni? Wallahi ban ga wani namiji da zai facing ɗina ya ci nasara a kaina ba. Allah, sai dai su zo su mun taron dangi shi ma ta baya.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai ya zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.